أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. ‘Yan uwa masu bibiya da kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara haɗuwa ma wannan dare, daren yau Litinin, yinin Lahadi, wanda yake 2 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 2 ga watan 3 shekara ta 2025 na miladin Isa alaihi salam, wadda muke haɗuwa wannan masallaci mai albarka, Masjidu Tauba, da ke nan Isa Yuguda Guest House a cikin garin Bauchi, don ci gaba da wannan majalisi na Alkur'ani wadda da ya saba gudana kowane mako ranar Juma'a. Tunda muka shigo watan Ramadan, zai zamana kowane dare za a ci gaba da wannan majalisi zuwa abin da Allah ya sawwaka. Kuma yau za mu tashi akan majalisi na 87 ko da shida, Abbas? 87 ko 86? Ko kai ma ka shafe ruwa ne? Eh? Majalisi na 87 za mu tashi. Kuma muna cikin sura ta biyu, Suratul Baqara, a jerin surorin Alkur'ani daga sama. Muna cikin ayoyi guda biyu, aya ta 58 da 59, wanda Allahu subhanahu wa ta'ala yake bayanin ni'imomin da ya wa Banu Isra'ila, wadda za mu sake jin karatun waɗannan ayoyi, wanda mun riga mun yi bayani kuma mun karanta abin da mai tafsirin da muke amfani da shi, Taisiru Karimin Rahman fi Tafsiri Kalamil Mannan, ya faɗa, wato Sheikh Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di, game da waɗannan ayoyi guda biyu. To kuma kamar yadda muka ce, ayoyin suna ɗauke da waɗansu mas'alolin da ya kamata mu tsaya mu dubi waɗannan mas'alolin da suke cikin, wato musamman aya ta 58, wanda bayan karatu mai karatu ya karanta, insha Allah ta'ala, za mu karanta waɗannan masail da suke da amfani gare mu. Falyatafaddal alqari mashkuran ma'jura. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Na'am. To waɗannan ayoyi guda biyu mun karanta su, mun yi bayani a kansu. Da aya ta farko tana ɗauke da waɗansu mas'aloli na wato yanayi na girmamawa Da yadda ya kamata mutum ya fuskanci wata ni'iman da Allah subhanahu wa ta'ala zai masa, da kuma wato wannan ni'imar, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara wa mutum yadda ya kamata ya yi, to ya bi abin da Allah ya faɗa, sawa'un na aiki ne ko na zance. To la shakka za mu lura cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa wa Banu Isra'ila su shiga wannan alƙarya wanda ita ce Baitul Maqdis. Kafin su shiga da ni'imomin da ya tanadar masu a cikin wannan alƙarya, sai da ya faɗa masu waɗansu abubuwan da ya kamata su aikata lokacin shiga, na abin da ya shafi yanayin da ya kamata da kuma abin da za su faɗa lokacin shiga ɗin. Wanda in an ce alƙarya, suna ne da ake itlaƙinsa a kan gari wadda yake rayayye da mutane suke zaune a cikinsa. A tsawon shekara suna nan, ba sa tashi, ba sa barin gurin. To gidaje sun haɗu a gurin, ya zama gari, gurin da mutane suke zama. To a nan Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa thumma qala fakulu minha haythu shi'tum ragadan wadkhulul baba sujja. A nan za mu lura cewa qaddama sujuda ala al-akli, Allah ya gabatar da sujada. Da mun ce wannan sujada ba wai mutum ya ɗamfara goshinsa da kasa ba ne. Abin nufi dai mutum ya kaskantar da kansa yana mai tawalu'u ga Allah subhanahu wa ta'ala, a sunkuye kenan kamar ruku'i. Za mu ga Allah ya gabatar da wannan sujada ɗin kafin a fara cin abin da za a ci na cikin alƙaryar. Li'annan ni'mata tahaqqaqat bid-dukhuli wat-tamkin, saboda wannan ni'imar da za a samu a cikin wannan alƙarya ta tabbatu ne ta hanyar shiga da kuma daman da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayar qabla al-akli, kafin a ci ɗin. Sai da aka wahala, sai da aka bi dokoki kafin a ci abin da yake cikin wannan alƙarya ɗin. Fayanbaghi, saboda haka ya dace, an yakuna shukru inda tamkini minan ni'mati. Kenan ya dace mutum ya gode wa Allah lokacin da ya bashi wata dama ta wata ni'ima, wa fi athna'iha, da haka kuma lokacin da ya shiga cikin ni'imar, wato lokacin da yake nema, da lokacin da ya samu, da lokacin da yake cikin ni'imar, to ya gode wa Allah, wa ba'daha, hakan nan bayan samun ni'ima ɗin. Kada mutum ya yanke. Kana da buƙata, kana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, kana yin duk wani ladabi ga Allah saboda kana bukatan wani abin da kake son Allah ya biya maka buƙata. To lokacin da ka samu wannan buƙatar da ka nema a gurin Allah, to ka ci gaba da wannan tawalu'u da kaskantar da kai ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya baka wannan ni'imar. Haka bayan samunta, ka sarrafa ta zuwa ga yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Saboda haka, wal babu min abwabi Baitul Maqdis, wannan ƙofar da aka ambata a cikin wannan aya ƙofa ne cikin kofofin Baitul Maqdis. Da wannan shine abin da Abdullahi ibn Abbas ya fassara da Mujahid suka fassara ce wannan ƙofar ita ce. To mas'ala ta farko a nan, sujudu shukur. Akwai abin da ake kira da cewa sujudu shukur, sujada ta godiya. Allah ya maka wata ni'ima, ka faɗa ka yi masa sujada. Wasujudu alladhi umiru bihi inda dukhuli huwa sujudu shukur. Wannan sujada da aka umarce su lokacin da za su shiga wannan alƙarya shine sujada da ake kira sujada ta godiya. Wa fussira sujudu huna bi annahu ruku', amma an fassara wannan sujada da cewa ana nufin ruku'i, wato sunkuyo, ba wai mutum ya ɗamfara goshinsa da kasa ake nufi ba.
Rawahu Sa'id bin Jubair wal Aufi an Ibn Abbas, wanda wannan ita ce riwayar da Jubair bin Sa'id bin Jubair da al-Aufi suka yi daga Abdullah ibn Abbas. Wa huwa al-asahhu, wannan shine yafi inganci. Li'annahum umiru bis-sujudi muqtarinan bid-dukhuli, saboda an umurce su da sujada wanda yake haɗe da shiga. To ba zai yiwu a ce sun yi sujada ta ɗora goshi a kasa kuma suna shiga ba. Saboda haka shi ke fassara cewa sunkuyo aka ce su yi. Wa hadha yatahaqqaqu fi ruku'i, wannan yana tabbatuwa ne ta wajen yin ruku'i. Wasujudu fil lughati, shi sujada a lugar Larabci, yutlaqu alal inhina'i, ana itlaqin sa akan sunkuyo. Kowane sunkuyo ana iya kiransa sujada. Ba dole sai ka yi mi ka ɗora goshinka a kasa sa'an nan a ce ka yi sujada ba. Ala sabili ta'zim, wato duk wani sunkuyon da za ka yi ta fuskan kayi shi ne don girmamawa, to wannan ana kiran shi sujada. Ko sawa'un massal arda aw lam yamassaha, daidai ne goshinka ya taɓa kasa ko bai taɓa ba, wannan ana kiran shi sujada. Saboda haka kenan a duk wani mutum da zaka girmama shi an hana sujada, zaka yi ta gawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan duk wani sunkuyo da zaka yi wa mutum, ka yi masa me? Nau'i ne na sujada, wanda kuwa wannan hakki ne nawa? Allah subhanahu wa ta'ala. Tunda a nan ya bayyana maka sujada da aka ce su yi a nan ba wai su yi me, su ɗora goshinsu a kasa ba. Kenan duk wanda za ka zo kana masa haka, ranka ya daɗe, ka ga me? Nau'i ne na sujada. Me hukuncinka, Mala Abubakar? Ba kyau, ka yi lauje. Eh, wato idan ka lura, wannan wata tarbiyya ce da muka tashi da ita, wanda ya kamata hakikatan mu kauda irin wannan, ba tarbiyya ce mai kyau ba. Wato in ka dubi Larabawa, duk yanda ake miƙa wa yaro wani abu na kyauta, wani shugaba, wallahi ba za ka ga yana masa haka ba. Kai tsaye zai je ya karɓi abin da zai karɓa, saboda irin waɗannan abubuwan sun riga sun tarbiyyantar da yaransu a kai, cewa irin wannan sunkuyo da za ka yi da nufin girmamawa, Allah kaɗai ya kamata a kaɗaita shi da shi. Saboda Allah kaɗai ya kamata a yi wa mai sujada, a girmama shi, saboda sujada bauta ce da tafi komai girma a cikin nau'uka na bauta da ke nuna kaskanci da tawalu'u ga mahalicci subhanahu wa ta'ala. Saboda haka a nan wannan shi ya sa muka ɗauko wannan bayani. Saboda haka yake cewa wasujudu yurithu al-insan tawadu'an lil khaliqi, wa in kana kafin nan takhda'u al-akam wa tahfizu khushu'an min waqa al-hawafir alaiha wa hiya okay. Yake cewa wal muradu bi sujudi huna huwa al-khudu' wal khushu'. Abin nufi da sujadan da aka ce su yi a nan shine tawalu'u da tsoro ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wasujudu, sujada, yurithu al-insana tawadu'an lil khaliqi, yana gadarwa mutum kaskanci da tawalu'u da girmamawa ga mahalicci. Babu yanayi da kai kanka kake ji kafi kusa da Ubangiji, ka gama kaskantar da kanka, ka gama nuna wa Allah tawalu'u da girmamawa sama da lokacin da kake sujada, ka kai goshinka ga kasa. Shi yasa aka keɓe wannan yanayi da cewa wanda yake wannan yanayi ya fi cancanta idan ya roki Allah, Allah ya amsa masa.
Shi ya saka aka keɓe shi ma ranar tashin alkiyama, annabin Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da zai nemi a yi hukunci wa bayi bayan sun shiga wahala da ɗimuwa da tashin hankali, yanayin da zai je ya gabatar da kansa wa Allah shine ya faɗa ya yi sujada a gaban Allah, ya yi sujada mai tsawo. Allah ya buɗe masa irin waɗansu nau'uka na yabon Allah, ya yabi Allah, ya yabi Allah, can har Allah ya ce ka ɗaga, saboda ka nuna cewa ka yi wa Allah tawalu. Shi yasa cikin ibada babu ibada wanda ake yi ta ita kaɗai cikin ibadun sallah ta zama ibada sai sujada. Babu inda aka ce kawai ka yi ruku'i ibada kake yi, sai idan ya haɗu da wani abu. Haka tsayuwa ƙiyami, ai sallah tana raka'a tana ginuwa ne akan abubuwa guda uku: tsayuwa da ruku'i da sujada. To a cikin waɗannan abubuwa guda uku, sujada ita kaɗai ake yin ta a matsayin ibada mai cin gashin kanta. Amma ruku'i ba ibada ce mai cin gashin kanta ba. Ko akwai inda aka ce kawai ka yi wani abu ka yi ruku'i? Kaga nan da aka ce su yi ruku'i, ba wai ruku'in ba ne, a'a, wani abu ne da ake son su yi ruku'in su yi shi. Amma sujada ita ce ibada wanda take cin gashin kanta a cikin ibadu na sallah da mutum yake yi wa Allahu subhanahu wa ta'ala. Saboda haka shi sujada yana gadar wa mutum wato ya zama mai kaskantar da kansa, mai tawalu ga mahalicci. Walida amara Allahu bihi huna, saboda haka Allah ya yi umarni da shi a nan. Qala ta'ala simahum fi wujuhihim min athari sujud. Wato alamun sahabban manzan Allah da za a ke gane su da shi shine alama da ke bayyana a goshinsu na sujada. Wanda saboda girman wannan hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira, Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta wa wuta ya ci guraben da mutum yake sujada wa Allah da su. Duk yanda wutan jahannama take da kuna, da zafinta, da raɗaɗinta, wallahi in aka jefa mai sallah a wuta, guraben da yake sujada da su haka za su zauna, wuta ba zai ci su ba. Da su ne za a gane waɗanda suke ‘yan wuta masallata. Saboda haka duk yadda za ka yi, wallahi duk lalacewanka, duk ɓarnanka, duk saɓon Allahnka, ka riƙe sallah, za ta yi maka amfani. Saboda haka a nan Allah ya ce simahum fi wujuhihim, alamun da ake gane su da shi a fuskokinsu, min athari sujud, ana gane su da alamun sujada a goshinsu. Sahha an Mansur an Mujahid qala, ya tabbata a tafsirin wannan simahum fi wujuh min athari sujud daga Mansur bin al-Mu'tamir daga Mujahid bin Jabr, ya fassara da cewa huwa tawadu, shine tawalu'u, kaskantar da kai. Wa idza ra'aita mutakabbiran, in kaga mutum mai girman kai, mai ɗagawa, mai jiji da kai, fa'alam, to ka sani cewa wannan mutumin annahu qalilus salati, mutum ne da yake wasa da sallah, baya sallah, aw adimuha, ko kuma kwata-kwata ma baya yinta. La yajtami'u kibarun ma'a kathrati sujudin, girman kai ba su haɗuwa da yawaita sujada ga Allah. Duk mai yawaita sujada, Allah ta'ala yakan sanya shi ya zama na mutum ne da bai da girman kai. Ba wai girmama kai ba, akwai bambanci tsakanin girman kai da girmama kai, ko ba haka ba? Eh, me bambancin su? Eh. Baka san bambancin su ba. Baka san girman kai ba? Girmama kai shine, aha.
Kai ne za ka faɗa ba, ka bar shi ya faɗa, shi ne sai ya faɗa.
A'a, yanzu dai.
A'a, bai faɗa ba.
Wa alaikum assalam.
Kana jin kanka kai ne isasshe, kowa ka fitacce ne.
Shine me?
Kana girmama kanka fiye da kowa, kai ne inferior, sauran kowa duk gaba ɗaya.
Wannan girmama kai ko girman kai?
Girman kai kenan.
A wannan girman kai kenan.
Shi ne ujubu kenan.
Jiji da kai a na'am. Mumtaz. Wannan shine girmama kai, ka kare mutuncinka, kar ka zubar da mutuncinka, kada a mai da kai sai yanda aka yi da kai, ka zubar da mutuncinka. Wannan kuma wato wulaƙanta kai ne. Saboda haka ka kare mutuncinka shine girmama kai, ka girmama kanka, ka kame mutuncinka. Wannan shine bambanci tsakanin girman kai. Girman kai shine jiji da kai da wulaƙanta mutane da kaskantar da mutane da kin gaskiya, batarul haq, ghamtun nas wa batarul haq, shine alkibaru, jiji da kai. To bambanci kenan. Ana girmama kai abin yabo ne, girman kai abin suka ne. An fahimta? Saboda haka duk mutumin da zai je ya kaskantar da kansa wa Allah, to bai da girman kai kuma zai girmama kansa. Ba zai haɗa wannan kaskancin ya je ya kaskantar da kansa a wajen wani ba. Shine tarbiyyar da sahabban manzon Allah suka samu. Ba su da girman kai, amma suna girmama kansu. Duk yanayin da suka shiga, ba sa yadda su wulaƙanta kansu, su kaskantar da kawunansu. Ana fahimta? Saboda haka wallahi shi yasa sallah wani sirri ne da babu irinsa. Shi yasa farko Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ya tabbata annabin Allah, hadisin da ya tabbata sunan na Abi Dawud, inda ake samun cikakken tarbiyya ga yara shine a umurce su da sallah tun suna yan shekara 7. Annabin Allah ya ce: "Muru auladakum bi me?" Me yasa? Me yasa bai ce muruhum bi qira'atil qur'ani ba, sai ce muruhum bis salah? Saboda inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Kuma a cikin sallah wala dhikrullahi akbar. Saboda sallah tana hana mai yin ta alfahsha da mummunan ayyuka. Me kake son yaronka ya zama? Ba ya zama mutumin kirki ba? Ya hannu daga abin da yake zai bata masa tarbiyya da mummunan halaye na wanda ba su da kyau. So annabin Allah ya ce ba nursery zaka fashi ka dinga koya masa ABCD, alifun ba'un a alifun jamal, mene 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 mene. Ka koya masa sallah. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Dama ita ce shaidan baya son ku rinka yinta. Inna ma yuridu Allah an yuqiya bainakum al adawata wal baghdha fil khamri wal maisir yasuddakum an dhikrillahi wa anis salah. Saboda ka duk yaron da yake sallah, wallahi insha Allah ta'ala zai zama mutumin kirki. Saboda haka duk mutumin da yake da girman kai, to in ka bincike shi, to yana wasa da sallah. Ana fahimta? Wa fil ayati, a cikin wannan aya, isharatun ila annahu yushra'u lil mutamakkini min ad-dukhul ila ni'matin kubra. Wannan aya akwai ishara a cikinta cewa an shar'anta wa duk wanda Allah ya bashi wata dama na shiga wata ni'ima mai girma, ka fathi baladin, na daman ya buɗe ya ci nasara wajen cin yaƙi akan wani gari da yake fata, ko zaɓe honorable, ya ci zaɓe da yake ta gwagwarmaya. Duka ai fatahi ne ko? Aw ardin fiha na'imun, ko kuma ya samu daman wata kasa wanda akwai ni'imomi a ciki, wa ragadu aishin, da yalwa da jin daɗin rayuwa da dama yake fata sai ya faɗa a ciki, an yadkhulaha mutriqan lillahi munkasiran, Ya shiga wannan ni'ima yana mai kaskantar da kansa, yana mai nuna shi ba kowa ba ne ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya nuna wa Allah cewa Allah shi ya bashi wannan nasara ɗin. In dukiya ne, wani kasuwanci ya shiga ya samu fatahi, ya mai da al'amari ga Allah, Allah ne ya bashi. In ko ka yadda cewa Allah ne ya baka, Allah shi ya taimake ka, to kenan kana bukatan ya Allah ya ce ka gudanar da wannan ni'imar. Ko ba haka ba? In dai ka yadda shi ya maka, ai yanzu misali, ka yi haƙuri, honorable, a siyasa akwai mai gida da za ka ce kusan za ka ce shi ya naɗa, shi ya naɗa, shi ya sauke, shi ya naɗa. Akwai mai cewa shi ne mai gidana, har ma in mutum bai hankali ba ya ba wa wannan mai gidan nashi wani hakki na Allah, ya ɗauke shi a masan shi ke naɗawa, shi ke saukewa, shi ke ɗorawa. Ina a ce wannan abin da kake wa mai gidanka kana wa Allah, akwai wanda ya isa ya taɓa ka? Wallahi ba wanda ya isa ya taɓa ka. Saboda haka wannan aya akwai isharan cewa duk mutumin da Allah ya bashi wata dama na wata ni'ima, to wannan ni'ima ta zama sanadiyan kaskantar da kansa ga Allah. Allah ya ba Fir'auna, me yayi? Mun gani a baya. Ɗagawa, jiji da kai, irin abin da Allah ya bashi na mulkin Misra, yana ganin shi ke kashewa, shi ke rayawa. Haka Namarudu ko? Namarud ne ko waye sunan shi? Da ya jayayya da Annabi Ibrahim cewa shi ma yana kashewa yana rayawa. Haka Ƙarunu da Allah ya bashi dukiya, da ba kowa ba ne shi, Allah ya masa buɗi na taskan dukiya, da Allah ya sifanta mana makullan dukiyarsa kawai masu ɗauka sai an samu katti manya-manya guda bakwai suke iya ɗaukan makullan dukiyan, taskokin dukiyan Ƙarunu. Aka yi masa wa'azi, a ƙarshe me ya ce? Ce kawai ku je can, inna ma utitu ala ilmin indi, da dabara na da iyawa na na tara wannan dukiyan. Wa idza massal insana durrun da'ana. A'a, ba wannan ba, na suratul Rum ba, na suratul Zumar. Wa idza massal insana durrun muniban ilaihi qala inna ma utitu ala ilmin indi. Idan wata musiba da fitina ta samu mutum, ba inda zai koma sai ya koma banda roƙon Allah da sa a rokan masa Allah da kashe kuɗi a je umra a rokan masa Allah, ko ba a yi? Da zaran ta yi kilikin sai ya ce me? Inna ma utituhu bi, da dukiyana da ƙoƙarina da me, da iyawana. ثم إذا خوله نعمة من قال إنما أوتيت على علم عندي أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا. Wancan na suratu Ankabut ko? Na suratu Qasas, ko Ankabut na Fir'auna, na Qaruna ko suratul Qasas. Saboda haka abin da ya kamata, idan Allah ya baka wata ni'ima da kake fata, to wannan ni'ima ka karɓe ta ta tawalu. Kai wani abin da zai gwada ka gode wa Allah kuma ka yadda Allah shi ya baka. Ko? Saboda ka fathi baladin aw ardin fiha na'imun wa ragadu aishin an yadkhulaha mutriqan lillahi munkasira hatta la yurithahu tamakkunuhu minha bataran wa asharan wa kibaran. Saboda kada wannan samun abin da ya samu na fatahi, sawa'un na nasaran da ya samu, ko dukiyan da da yake nema ya samu, ko wata buƙata da yake nema Allah ya biya masa, kada hakan ya gadar masa da girman kai, jiji da kai, da duk wani abin da ake nunawa na cewa shi ɗin nan na kasaita, ya manta da cewa Allah ne ya masa. Fa innal insana inda taghayyuri halihi min da'fin ila quwwatin, ɗabi'an ɗan adam lokacin da ya samu canjin yanayi na daga rauni zuwa ƙarfi, wa min dhullin ila tamkinin, Da kuma daga kaskanci zuwa ɗaukaka, wa min faqrin ila ghinan, da kuma daga talauci zuwa wadata, yajidu fi nafsihi nashwatan wa sakratan takhtalifu amma yajiduhu almustadimu ala ni'mati. Zai samu wani yanayi na nashawa da wani bugu da yake samun kansa, wani hayaki da yake ɗaukansa, wani guguwa da yake sintan kansa a ciki, wanda yana da bambanci da wanda ya daɗe a ciki. Sabon shiga ba daidai yake da wanda yake yau yake shiga ba, ko ba haka ba ne? Zai ga kansa yana ja, yana fisga saboda wannan abin da ya sinci kansa a ciki. Wan ni'matul azima alhaditha, kuma lallai duk wata ni'ima da ta sabuntu ga ɗan adam wanda da baya tsammanin ta ya same ta, to lallai akwai tana gigita mutum, musamman dama baya tsammanin ta. A ina ne aka ce, ko a Kogi ne ko aka ce wa gwamna ɗaya da cikin direbobin safa ya kwanta ba lafiya lamas a gado, yana kan oxygen. Da ya tambaya bai gan shi ba, ce to a kai shi ya gan shi asibiti. Yana kwance a asibiti yana jinya. Da ya je sai ya zaro sababbi sababbi na 100,000, ya ce a ɗan yi haka a fuskansa da su. Da suka ɗan wuce ta hancinsa, aka ce sai ya ɗan buɗe ido. Sai ce a ƙara waɗansu, aka ƙara na biyu, sai aka ga ya soma miƙewa. Na uku kawai sai ya zama na shi kenan, kuma zazzaɓi ya tafi. Kaga wato shi talauci mutuwa ne, ko ba haka ba ne? Wallahi malam, mutumin da yake talauci, ran da ka tada shi, farkon wanda zai ci mutuncin ka shine. Saboda ka ita ni'ima lokacin da farko ta faruwa mutum, to takan buga kan mutum ne ta ruɗar da shi. Sakratun ala nafsi, tana bugar da zuciyar mutum. Tufqiduha tawazunuha, ya rasa seti, ya fita daga seti saboda abin da ya samu. Wannan kuma haka ne hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim game da kissan mutumin da yanda Allah ke farin ciki da wanda zai tuba bayan yayi wa Allah laifi, sama da mutumin da yana cikin sahara, babu ruwa, babu abinci, ba tsammanin samun rayuwa a wannan gurin. Yana kan raƙuminsa da ke ɗauke da duk wani abu na rayuwarsa. Raƙumin nan ya tsere masa, ya ɓace masa, ya rasa raƙumin, ya ba inda zai ga raƙumin nasa. Ya sallama wa mutuwa, ya kwanta kawai yana jiran mutuwa ta zo ta ɗauke shi. Yana cikin bacci ya ɗan farga, sai ya ga wani abu kamar raƙuminsa ne. Ya ɗan sake ɗagawa, sai ya ga raƙumin ne. Saboda tsananin farin ciki ya ce, "Allah, kai ne bawana, ni ne Ubangijinka." Allah ya ce, "Akhta'a min shiddatil farah." Ya kuskure magana saboda tsananin farin cikin da yake sintan kansa. Shi yasa mun faɗa a baya, mutumin da yake cin wani abin da bai taɓa ci ba, ba ƙauye ya shigo ka haɗa masa wani abu yana ci ya dinga zuba maka, to kar ka ɗauki abin da yake faɗa. In kuma kana son ka ji labari, kana son ka tono waɗansu abubuwa, ka haɗa masa kayan daɗi, ku zauna ka buɗe fira. Wallahi zai dinga zubo maka har cikin iyalinsa sai ya gaya maka. Ranka ya daɗe, Malam Ismail, ko ba haka ba? To, saboda haka, haka daɗi, shi yasa aka ce a ɗaure shi da wuri wajen kaskantar da kai, saboda shi ni'ima yana bugar da mutum. Wa sakratun taktalifu amma yajiduhu almustadimu ala ni'ma, ko al-sakratun ala nafs tufqiduha tawazunuha, fa idha lam yaksirha bi tawadu'in min awwal al-amr. Saboda ka idan mutum ba ya karya wannan buguwa da yanayin da yake sintan kansa a farkon samun ni'ima ta hanyar yin tawalu'u Tun daga farkon al'amari bis sujudi lil khaliqi. Shi yasa da an baka labarin wata ni'ima ka faɗa, kai me? Kai wa Allah sujada. Annabin Allah ya yi kamar yadda za mu gani. Kai ma in aka baka labarin abin da ya burge ka, me ya kamata kai? Ka faɗa ka yi sujada. Wannan ya nuna ka yadda wannan daga Allah ne, wannan ni'ima daga Allah ne. In kai ɗalibi ne, kana neman jami'a, aka ce masa ka samu, farkon abin da ya kamata ka yi ne ka yi sujudu shukuri. Ka yi jarabawa, jarabawa ta fito, me ka samu? Ka ci jarabawa, sujudu shukuri. Kana neman aure, an ce an baka, ka yi me? Sujudu shukuri. Kana neman aiki, aka ce ka samu, sujudu shukuri. Ka'ab banu Malik, lokacin da Allah ya sauke da ayoyin karɓan tubansu, sautin da ya fara ji ya isan masa sai da ya haddace wannan sautin mutumin. Ya kasance wato ya ce mutumin nan ba abin, duk ma dukiyansa zai tattara ya bashi. Kai ya ce saboda wannan tuba da Allah ya masa ma, gaba ɗaya dukiyansa ya sadaukar da shi wa Allah. Ya faɗi ya yi sujada, ya gode wa Allah. Sujudu shukur. Saboda ka sujudu shukur yana cikin amfaninsa mai da al'amari cewa ni'iman da ka samu Allah ne ya maka shi, saboda haka kake gode masa. Ana fahimta? Saboda haka lil khaliqi wat tadarru'i wat tadhalluli lahu, mutum ya mai da al'amari ya kaskantar da kansa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tamakkanat minhu hatta wat tadhallul lahu tamakkanat minhu hatta awrathathu ghururan. Wato saboda wannan ni'iman idan ba haka yi ba, idan ta samu dama, to farkon abin da za ta gadarwa mai ita shine jiji da kai da girman kai da wuce iyaka da zalunci da taka bayin Allah. Wa khasatan an-ni'matal mufaji'a lil insan, musamman ma ni'iman da za ta zo wa mutum ba zata, ba'da ba'sin wa shiddatin wa faqrin, bayan ɗebe sammani da wahala da talauci da ya buge shi, ya sinci kansa cewa Allah ya bugo masa wata ni'ima da bai yi zatonta ba. Qala ta'ala: wa idza adhaqna an-nasa rahmatan min ba'di dharra'a massatuhum idza lahum makrun fi ayatina. Yace idan muka ɗanɗana wa mutane wata rahamanmu bayan wahala da cuta ya same su, idza lahum makrun fi ayatina, sai kaga suna makirci da ayoyinmu, su manta ma cewa Allah ne ya musu. Ko? Saboda haka wannan sujudu shukri yana daga cikin maganin irin waɗannan abubuwan da za su same ka na ni'ima, ka yi gaggawan faɗawa, ka yi sujada, ka gode wa Allah, ya daɗa sa ka kaskantar da kanka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mas'ala ta biyu, al'ibadatu inda fuj'atin ni'ima, bauta lokacin da ni'iman bazata ta samu mutum. Wa ni'matul mufaji'a bila tadarrujin, ni'iman da za ta zo baktatan ba tare da an gino ta mataki-mataki ba, haka kawai kawai gari kasance kanka a cikin wata ni'ima, ni'iman bazata, to mafi yawa istidrajun, talala Allah yake wa mutum. Haka kawai kawai gari Allah ya canza maka yini. Fala yuqabiluha illa shiddatu tawadu'i wal khushu, ba wanda zai fuskanci irin wannan ni'ima ya yaƙe ta sai dai mutum yayi tawalu'i da tsoro ga Allah subhanahu wa ta'ala. Walidha kanat ni'amullahi ala nabiyyihi sallallahu alaihi wa sallam ala tadarruj, shi ya sanya ni'imomin Allah akan annabinsa tsira da amincin Allah su tabbata gare shi sun zo ne ta mataki mataki mataki, ba lokaci ɗaya ba. Lokacin da Allah ya aiko shi ya fuskanci ƙalubale tun ran da aka yi so a mai da shi annabi, ba cikin sauƙi Allah ya ba shi annabta ba. Ƙalubale daban-daban ya dinga fuskanta, ni'imomin suna hawa suna hawa, daga wannan hali sai wannan, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan.
Ba rana ɗaya Allah ya tara masa ni'ima ba. Shi yasa kuskure ne duk abin da za ka fara ka hangi wanda suka ci nasara a cikin abin. In neman kuɗi ne, kar ka ce yau na fara ina son zama Dangote. Ka san kai ma ka ɗebo abin da ba zai yiwu ba. Duk wanda ko ya ce haka zai yi, to tabbas ka san cewa akwai cuwa-cuwa da waɗansu abubuwan da zai shiga wanda ba na Allah da annabi ba ne. Haka ne ko ba haka ba? To haka ilimi, ka ce yau ka fara wa'azi, so kake ka zama na Bin Baz, ka zama na Mahmud Gumi, ka zama na Sheikh Ja'far, ka zama na, ka zama na, ka zama na, ka zama na. Shi yasa wani saboda gaggawa zai je daga shi sai kyamaransa kawai, tunda akwai social media, to shi ma zai zama Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Alhali in ka dubi waɗannan bayin Allah da suka kai ake ambatonsu yau, in ka ga irin matakin da suka taka kafin su kai wannan matsayin, to kai fa ba ka ma fara komai ba tukunna. Saboda haka annabin Allah kansa ni'imomin da Allah ya masa, ya masa su ne bitadarruj, hawa hawa, mataki mataki. Wa ma'a hadha, tare da cewa duk da waɗannan ni'imomin da Allah ya masa mataki mataki, faqad lazima sallallahu alaihi wasallam tawadu'a. Annabin Allah ya lizimci tawalu'u, bai taɓa ji da kansa ko ya nuna kansa ko ya ce shi annabi ne zai iya yi wa mutane, tare da lamunin da Allah ya bashi. In addu'a ne Allah ya bashi, ya roki Allah, Allah zai amsa masa. Ku duba ku gani hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Anas. Lokacin da annabin Allah ya zo wuce makabarta, ya ga wata mace tana kuka. Kawai abin da ya ce mata, ya baiwar Allah, ki yi haƙuri, ki nemi ladan abin da kika rasa a gurin Allah. Lokacin da matan nan ta juyo wa annabin Allah ta ce, ka alaika anni, ka ƙyale ni, ina ruwanka da ni, irin musiban da ta same ni ba ta same ka ba ne yasa kake min magana. Annabin Allah ya tanka mata? Wucewa yayi, tunda da ya isar da saƙon da ya kamata ya wuce ya tafi. Can wani mutum sai ya zo ya wuce, zai wuce gurin, sai ya ce mata, wai me annabin Allah ya gaya maki? Ta ce, me kace? Ce me annabin Allah ya gaya maki? Waye annabin? Ce mutumin da ya wuce ki ɗazun nan. Ce shi ne annabi? Mata ta rikice, ta ruɗe, ta shiga yanayi, ta ɗauka annabin Allah irin shugabanninmu ne na yau, ka taka kowa saboda kai ne shugaba. Nan take ta tattara ta fuskanci tana neman annabin Allah, ya za ta yi ta fitar da kanta. Aka nuna mata gidan annabin Allah, ta je ta ga gida ba jami'in tsaro ko ba kowa, gida a buɗe. Ta je ta yi sallama wa annabin Allah. Farkon abin da ta ce, don Allah ka yafe ni, wallahi ban san kai annabin Allah ba ne, ka yi haƙuri. Annabin Allah ya ce mata, asabar inda sadmatil ula. Mahaƙurci shine wanda ya haƙuri a lokacin da aka masa abin, bai ɗauki mataki ba. Wannan shine mahaƙurci na gaskiya. Da akwai matakin da zan ɗauka, da ai tun lokacin da kika faɗi maganan na ɗauki mataki. Saboda ba wani abin da zai canza. Wanda annabin Allah da ba a gane shi, in baƙo ya zo a cikin sahabbansa ba wanda zai gane annabin Allah. Hadisin Anas bin Malik, kisan Dumam bin Tha'laba, lokacin da ya zo ya shiga masallaci, sahabbai da annabin Allah suna cikin masallaci, ce waye annabi a cikin ku ne waɗannan? Suka nuna annabi, ya ce wannan mutumin da yake kishingiɗen nan, wannan farin mutumin shine annabi. Bai gane shi ba. Zai yiwu a yau? Saboda shi annabin Allah duk wata ɗaukaka, duk abin da Allah ya masa, mutumin da ya je Allah ya kai shi ƙololo, ya ga aljanna, ya ga wuta, ya taka inda ya taka ya dawo, amma haka zai zauna a kasa ya ci abinci, ya ci gurasa, ya ci dabino, ya sha ruwa, ya kwanta a gidansa, ya kwanta a kan taburman kaba. Yau kai baka je ko ina ba.
Jirgi ka taɓa hawa, duk ƙauyenku in ka je wani takawa kake na musamman, kowa da gefen ido kake kallonsa. Haka ne ko ba haka ba? Saboda wata ni'iman da Allah ya maka. Saboda ka annaban Allah ba abin da ni'ima da ɗaukakan da Allah ya masa ya ƙara masa sai kaskantar da kansa. Wa zada wa inda nuzulin ni'amil azima, wannan yana ƙaruwa musamman lokacin da ni'imomi masu girma suke saukan masa. Wa dakhala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam Makka. Daga cikin abin da ke gwada tawalu'in annabin Allah da kaskantar da kansa shine lokacin da ya shiga Makka, wa huwa muta'ti'un ra'sahu, yana mai kaskantar da kansa, yana mai sunkuyar da kansa. Ku duba yanayin da annabin Allah ya fita Makka. Ya fita Makka cikin jin daɗi ya fita? A ɓoye ya fita. Sun kore shi daga Makka, sun hana shi inda ya fi so a duniya, suka raba shi da gurin da ya fi so a duniya. A fake ya fita, suna neman shi ruwa a jallo su kashe shi. Waɗannan mutanen ya dawo Allah ya ba shi tamkini a kansu. Ranka ya daɗe, mutanen da suka yi adawa da kai, bakar adawa, ka ci zaɓe kuma ga su kana ganin su, me za ka yi musu? Don Allah za ka ba su matsayi? Za ka ja shi ka ce shi ne SN ka ko PN ka? Annaban Allah, Makka inda aka haife shi, inda ya fi sani, suka yi adawa, suka taru kashe shi za su yi. Ya fita a ɓoye, Allah ya tsayratar da shi zuwa Madina, ya kafa daula, ya dawo da izzansa, ya shiga Makka yana mai kaskantar da kansa tawadu'an wa khushu'an lillahi subhanahu wa ta'ala, yana mai kaskantar da kansa ga khushu'i ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dhalika, hakan ya faru li annahu kharaja minha mutakhaffiyan taridan, don ya fita daga Makka a ɓoye wanda an kore shi a garin. Wa raja ilaiha sayyidan fatihan, amma ya dawo Makka yana shugaba, yana mai buɗe Makka, ba wanda ya isa ya ƙalubalance shi. Ma'a kathrati al'atba, ga yawan mabiya ko ta ina annabin Allah ya nausa kawai musulunci ake magana. Mushrikai sun zama kaskantattu. Waraja ilaiha ma'a kathrati al'atba. Saboda haka annabin Allah lokacin da ya shiga, aqbala rasula hatta waqafa bi Tuwan, sai da ya zo ya tsaya a wani guri a Makka mai suna Tuwan, ya kafa sansani a gurin. Ko? Da ya tsaya gurin, wa huwa mu'tajirun bi burdin hibara, ya lulluɓe jikinsa, ya tare kansa da wato alkibba wanda take da zane jaja. Falamma ijtama'at alaihi khuyuluhu, lokacin da rundunansa suka taru na dawakai, kaman ka ce motocin silke na yaki sun taru ga sunan da kace kiris za su murkushe Makka, za su murkushe mushrikin Makka su gama da su. Runduna sun taru ga sunan a kewaye da annaban Allah. Wa ra'a ma akramahu Allahu bihi, ya ga abin da Allah ya ɗaukaka shi da shi. Tawada'a lillahi, ya kaskantar da kansa ga Allah, hatta har sai da ya zamana wato sun kuyar da kansa da ya har yana taɓa sirdinsa saboda tawalu'u ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yake cewa, yana ɗaukuwa kuwa? Yana cewa har yanzu na nuna tawalu'un da annaban Allah ya yi lokacin da ya shiga Makka, da yake gwada maka duk lokacin da ka samu wata dama wanda da kake neman ta, musamman waɗanda da suke maka adawa, suke shirya maka makirci, ka samu dama ka ɗaukaku a kansu, to ka mu'amalance su mu'amalan da cewa kai Allah ne ya ɗaukaka ka.
Kuma da ka samu ɗaukaka, ba za ka yi amfani da ɗaukakan da Allah ya maka ka taka wani, ka ci mutuncin wani ba. Saboda haka yake dakhala Rasulullahi Makkata yawmal fathi wa dhaqanuhu ala rahlihi mutakhashshi'an. Ya shiga Makka, wato haɓansa nan yana kan sirdinsa, yana mai kaskantar da kansa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min awwali ma fa'alahu inda dukhulihi Makka, farkon abin da yayi da ya samu ya buɗe Makka, me yayi? Salatuhu fi dakhilil Ka'aba. Farkon abin da yayi da ya shiga Makka, ya je Ka'aba, sai ya shiga ɗakin Ka'aba, abin da yayi shine yayi sallah don godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ja'a fi sahihi min hadithi Nafi an Abdullah bin Umar, kama inda ya zo a Bukhari da Muslim, hadith Abdullah bin Umar, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam aqbala yawm al-fath min a'la Makka, cewa annabin Allah ya fuskanto ranar da ya buɗe Makka daga sama, ta ɓangaren sama na Makka, ala rahilatihi, akan abin hawansa, murdifan Usama tabna Zaidin, yana goye da Usama dan Zaid, Allah ya kara masa yadda da shi da mahaifinsa, wa ma'ahu Bilal, tare da annabin Allah akwai Bilal, wa ma'ahu Uthman bin Talha, tare da annabin Allah akwai Uthman bin Talha, min al-hajabati, wadda su ne da hakkin wato lulluɓe Ka'aba. Wannan mayafin hakkin su ne, gidansu su suke da wannan, da makullen Ka'aba da mayafin da ake lulluɓe Ka'aba da shi, wannan su ke riƙe da wannan. Shine gidan Uthman bin Talha. Hatta anakha fil masjid, annabin Allah ya gangaro sai da ya kwantar da raƙuminsa a masallacin Ka'aba. Fa amarahu an ya'ti bi miftahil baiti, ya umarci Uthman bin Talha ya taho da makullin wato ɗakin Ka'aba. Fa fataha, ya zo ya buɗe masa. Wa dakhala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ma'ahu Usama. Annabin Allah ya shiga ɗakin tare da Usama da Bilal da Uthman bin Talha. Waɗannan mutum su ya shiga da su. Kuga akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Uthman, akwai Ali, akwai manya-manyan sahabban mubashsharuna bil janna, ba wanda ya zaɓa a cikinsu. Ya ɗauko Usama, bakin fata ne. Ya ɗauko Bilal, bakin fata ne. Uthman ma ya ci albarkan cewa shi ke kula da ni, su ke kula da makulle da abin da ya shafi hidiman ɗakin Ka'aba. Don ya gwada maka wannan ɗakin ba na waɗansu ba ne, wani ɓangare na musulmi ne a duk duniya, ba na farar fata ba ce. Shi yasa lokacin da aka koma yaƙin Falasɗinu cewa na Larabawa ne, shi yasa ba za a ci nasara ba. Haka ne ko ba haka ba? Idan aka mai da ƙadiyyar cewa ta Larabawa ce, ba ta musulunci ba, to a bar masu kayansu, su je san su yi ta yi. Amma ƙadiyya ce islamiyya. Idan aka mai da ita cewa mas'ala ce ta musulmi, to ta shafe ni, ta shafe ka. Saboda haka annabin Allah bai yi alfahari ba, bai yi alfahari wa mutanen Makka cewa to gashi nan yau na dawo, za ku ci kanku, tun da dama kuna adawa da ni ba, yanzu za ku ɗanɗana. Haka ba ɗabi'a ce ta mutumin kirki ba. Saboda haka annabin Allah ya shiga ɗakin Ka'aba da waɗannan. Famakatha fiha naharan tawilan, ya daɗe a cikin ɗakin Ka'aba, ya ɗau lokaci. Thumma kharaja, sannan ya fito. Fastabaqa nasu, mutane suka yi tserereniya wajen shiga Ka'abar. Fakana Abdullahi bin Umar awwala man dakhala. Abdullahi bin Umar, Allah ya kara masa yadda da shi da mahaifinsa, yana ɗaya da cikin farko wanda suka fara shiga bayan fitowan annabin Allah. Fa wajada Bilalan wara albabi, sai ya tarar da Bilal a bayan kofan ɗakin Ka'aba, qa'iman, yana tsaye. Fasa'alahu, farkon abin da sai ya tambaye shi, aina salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Sun san cewa annabin Allah ba tsafi ya shiga yi ba. Gaya mani yau farkon abin da aka maka bishara mai kai. Zunan dukkanmu akwai ni'imomin da muke nema, akwai wanda mun samu, da muka samu mai muka yi? Kaga yana da kyau ka yi sallah, ka ware wata ibada ka yi wa Allah, ka nuna wa Allah cewa ka gode wa Allah, ka kaskantar da kanka. Ba abin da ya kai sallah. So daga annabin Allah ya yi sallah, ya gode wa Allah. Shi yasa Abdullahi bin Umar farkon abin da ya tambayi Bilal ya ce, ina annabin Allah ya sallah? Fa ashara lahu ila al-makan alladhi salla fi, ya kwatanta masa inda annabin Allah ya salla cikin Ka'aba. Kala Abdullahi bin Umar ya ce, fa nasitu an as'ala, ce amma na manta an tambaye shi kam Salla min sajdatin, raka'o'i nawa yayi? Na manta tambaye shi. Saboda haka wannan aya tana nuna mana cewa in Allah ya maka ni'ima, to farkon abin da za ka yi, ka yi tawalu'u ga Allah, ka gode wa Allah. Kuma wala in shakartum, in kun gode wa Allah akan ni'ima, to Allah ya ce zan ƙara muku. To Allah ta'ala ya ƙara mana daga ni'imarsa. So za mu tsaya a nan lura da lokaci. In Allah ya kai mu darasi na gobe, majalisi na gobe, za mu ɗora waɗannan fa'idodin da za mu iya cirowa daga waɗannan ayoyi na idan ni'ima ta samu mutum, wace irin ibada ya kamata ya yi don gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Allah Ubangiji ta'ala ya karɓa mana azumin mu da ƙiyamun laili da muke yi, ya daɗa buɗa mana wajen ayyukan alkhairi a cikin wannan wata, ya mana gamdakatar a ciki, ya buɗa mana wajen fahimtar littafinsa da aiki da shi. Allah ta'ala ya sa Alƙur'ani ya cece mu. Allah Ubangiji ta'ala ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta wa mamatunmu, marasa lafiyan cikinmu Allah Ubangiji ta'ala ya ba su lafiya. Duk mai neman wata buƙata, Allah ya biya wa kowa bukatarsa ta alkhairi. Da wannan nake cewa subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.